Ya gunna.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Saboda me yasa?
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى.
Me mutane za su yi?
وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Sai me?
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله.
Ayya.
فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun san muna karatu a cikin suratul hajji. A suran an fara shi akan wato suratul hajji, amma sai aka fara shi akan girgizan ƙasa don saboda masiban da yake cikin girgizan ƙasa. Idan kun tambaye mutanen ƙasan a America ko mutanen Japan ko mutanen wato Indonesia ko mutanen Afghanistan ko mutanen Azerbaijan ko mutanen Armenia ko mutanen Turkey ko mutanen Syria ko mutanen Philippines ko mutanen har wato Ethiopia nan an girgida musu. To wannan mahimmancin abin da yasa na faɗa, ku tambaye wanda suke da rubutun ilimin abun ko kuma wanda aka yi suna zamani. Ai a last year 2023 ai an girgida, ai an girgida, an girgiza a Turkey nan. Ba an girgiza ba? Kuma kwana-kwanan nan ma akwai inda nan aka girgiza wajen nan, wajen Europe ɗin nan. Saboda haka girgizan ƙasa masifa ne. Kuma duka wannan girgizan ƙasan da ake, ina gaya muku a karatuna, baya wuce minti, babban girgizan ƙasa shine a yi minti 5, wani minti 2, wani minti 1, wani minti 3, shine sai kaga yayi barnan da sai an yi shekara kusan 50. In aka yi girgiza na minti 5 to sai an kai shekara kusan 60 ba a mai da abin da aka bata ya ɓaci ba. To gana Allah ya ce to akwai wani wanda zai zo a gaba fa. Wannan ai ƙasashe airport na duniya za su iya tashi, jet za su iya tashi, helicopter za su iya tashi, ko sa'annan jirgi na kasuwanci za su iya tashi. Amma wannan wanda Allah yake girgida, yake faɗan, yake muku gargaɗi, ake muku warning, ake muku alert. Alert ɗin shine wanda yake faruwa ƙanana ƙanana ƙananan kafin oga kwata-kwatan ya zo. Kun gane? To wannan da zai zo ba maganan jirgin sama, ba maganan jirgin ƙasa, ba maganan helicopter, ba maganan wato train bullet, ba maganan shi, ba maganan wani Mota sifiri wadda za ka hau, ko Land Cruiser ko Lexus, na za ka kana maganan ka, ina za ka hau? Ko ka hau flying boat ka shiga balbalin bala'i, har ruwan ake girgizawa. Don Allah ya nuna muku wannan wanda aka yi na Japan mai nauyin 7.0, wanda aka yi mai wato magnet masu lissafin ƙidanya, wanda aka yi so 213, suka ce babu mafi girma kamar wannan. Teku aka fara girgizawa, aka girgiza teku, sannan aka girgiza waje. Kuma har yanzu a duniyar musulunci da nasi, girgizan ƙasan ya fi yawa a cikin teku, shine ba kwa sani, saboda mu ba ma ko jelan nan Atlantic Ocean ne, su ne jelan da ya biyo ya ratsa, ya bi ya zo Ghana, ya bi ya yi tafiya da ya je ratsa jelarsa. Amma waɗannan da suke ƙasashen da na irga muku nan na karatun jiya, su suna daura, kamar Indonesia, suna daura ne wato da lambu da teku. Ya girgizan ƙasansu yana yin balbalin bala'i. Wannan Japan, wannan tsunami ɗin, girgizan ai a ruwa ake girgizawa. To sai Allah yake cewa ku sani fa, girgizan ƙasar nan da muke ta maimaita karatun nan, mu ma muna ƙara yi ne. Idan mata ta zauna lafiya da mijinta, ko girgizan ƙasan ma kafin ya zo mata mutu. Domin wannan girgizan ƙasan duk wanda ya mutu ba zai sani ba, don ba na izazil sai lokacin tashin kiyama ne. Wannan na girgizan na firgita mutane ne. Haka Aba Huraira hadisin shi, ina fata an gane. Girgizan ƙasan wato wannan na suratul hajjin nan, wato na firgita mutane ne, a razana su. To bari ku ji razana wanda Allah ya ce, ya ce ya ayyuhan nasu. Wato idan kira Allah zai yi kira, Allah ya kira generally ne, da musulmai da wanda ba musulmai ba. Saboda idan girgizan ƙasan yana faruwa, ai Afghanistan ƙasan musulmai ne ko? Amma ai an girgiza musu ko? Sa'annan Indonesia musulmai ne, ai an girgiza musu. An girgiza ma America, an girgiza ma Japan, an girgiza ma China. 152 aka girgiza, aka yi shaking ɗinta, magnet nauyinta, wato nauyin girgizan ina ga 6 point something ne aka girgiza musu. Ai kasan musulmai ne, an girgiza musu. Turkey ai kasan musulmai ne, an girgiza musu. Iran, Iraq an girgiza musu. Brazil an girgiza musu. Saboda ka girgizan kasan, kar ka ɗauka wai sai musulmi sai wanda ba musulmi ba. Dalilin da ya sa Allah sai ya ce ya ayyuhan nas, wato good for indication, wato kira wanda ake yi da musulmi da wanda ba musulmi ba, da pagan da wane ne, da mai bautan wuta da mai duka, da majusawa duka. Allah in dai rai ne na Allah ne, Allah yana kiran ku har da dabbobinku. Allah ya ce a gaya muku girgizan ƙasan nan wani irin abu ne, ala harakati shadidun, in ji malaman tafsiri su suka yi rubutun nan, ala harakati shadidun, suka ce za a girgiza ƙasa. Wato sai Allah kuma ya ce shay'un, wani irin abu ne, azim, mai girma. Ku tambaye masu tafsirin fasaran Alkur'ani, ku tambaye wanda suka karanta linguistic, wato Arabic Islamic language, ku tambaye su in suna fasara muku, su fasara muku azim menene fasaran shi. Kace me?
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها.
Saboda me?
وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah ya ce ranar da mata, wato mata mai shayar da yaro, za ta osakina ɓiɗɗo mako o dogga, za ta yadda yaron ta. Wannan fulatancin namuwa mutanen Kamaru ne. Wato osakina ɓiɗɗo mako, za ta da yadda yaronta ta yi wacikali da shi, sai ta falla da gudu. Yaron yana subula yana tashi kawai, yaron shi ma sai ya falla, sai ka gan shi da furfura, sai ka gan shi a ɗari yana gudu, in ji Allah. Kai, wannan girgizan ƙasan ba magana, kai makanikai ba wa gyara fara nan, ba wani mai gyaran tirela, ba wani mai gyaran Honda, karaman mota. Wai kai, a wannan girgizan ne zaka zo kana walda? Mai walda ai ko ba mu gaya maka ba, ka san ranar wutar lantarki ba za ta yi aiki ba. Ainihin ka injin kuɗin ma Allah in ya shaking ɗin shi, sparking za ta riƙa yi. Ta tsaina ne za ka yi wannan gine-gine da kuke yi na ka'itarwa? In mutum ya yi kuɗi a ce a gidan sama ya gina, gidan sama hawa biyar, ya gina kabarinsa.
Gina bala'i a kanka ka gina. Duk waɗannan kyale-kyale da kuke yi yanzu, kana tsammani yanzu POP nan ya zubo a kanmu, yaya kuke tsammani? Ɗaɗɗai ne za su tsira, sai dai kaga Allah ramma da kulu a taƙiyansa.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum, ko Allah ya ce mu mun sanya ma wannan ƙasa da kuke takawa zinatan, wato mun sanya lallai inna ja'alna
على الأرض زينة لها لنبلوهم.
Wato mun sanya muku wato ta zama ƙawa, ku ƙawa ita da ita, fancy. Kun sai da ake gane ƙasa ta haɗu? A jirgin sama ake kallon shape ɗin ƙasa idan ta haɗu. A 2023, in ban manta ba, Barcelona tana daga cikin ƙasa mai shape a duniya, tana da shape. Idan kana saman jirgin sama zaka ga shape ɗin Dubai, zaka ga shape ɗin Qatar, zaka ga shape ɗin Kuwait, zaka ga shape ɗin Saudi Arabia, zaka ga shape ɗin wato har Najeriya. In kana saman ƙasa, a saman jirgi ne zaka ga shape. Ta sama ake kallon shape ɗin ƙasa. Zaka ga tana bada square meter, wannan kaga ta bada square, wannan kaga ta bada kaza, wannan centimeters kaza, wannan kaza. Zaka ga shape kamar an zazzana ne. Allah ya ce to mun muka shirya muku wannan ƙasa ɗin. Lina takabiran nasa shine lina baluwahum, in ji malaman tafsiri. Lina takabiran nasa wato don mu jarrabe ku, rubutun malaman tafsiri ne wannan. Maganan Allah kuma sai ya ce lina baluwakum, don mu jarrabe ku.
أيهم أحسن عملا.
Ayyukum, a cikin ku waye, bai ce aksaru amala ba, ayyukum ahsanu amala, waye fi kyawun aiki. Ba yawan aiki ne ke shigar da mutum aljanna ba, kyawun aiki ne ke shigar da mutum aljanna. In yawan aiki ne, manzon Allah ya yi tambaya ya ce atadaruna anil mufallis? Ka san wanda yake al mufallis? Ta ci bashi a nan, ta ci mutuncin mai gida, Ramadana ba ruwanta da break ba, da iftar na mai gida, ba ruwanta da sahur ɗin mai gida, tana bacci ba abin da ya dame ta, ba ruwanta. Mai gida in ya mata magana mata ce in ka gaji ka ɗauko house girl ta maka aiki, ni na gaji ba na so. Ramadana, who told you? Ramadana baki aiki ba, a wani asara a an kam a halki an kam. Abinda na ce kin yi asara da Hausa, wato ke kan kin halaka, baki kyautata ma mijinki ba, wa zaki kyautata? Baki yi sharan masallaci ba, sharan kasuwa zaki yi wanda ba a sani ba, wanda ba a tara miki ko sisi ba. Ga na mai gidanki, ga albarka, ga tukucin juma'a, ga kuma zai ce miki "I love you", gashi kuma zai kalla cewa kin kwanta mishi da zuciya, gashi zai gane yayi sa'an mata, zai sa'a ya gane ya aure yar tarbiyya, zai gane cewa gidanku akwai albarka, jatuminki akwai albarka, babanki akwai albarka. Idan ya mutu sai ya mishi addu'a ya ce Allah ya masa albarka, ni kan gidan auren nan da na yi, masha Allah, na samu gidan nan akwai yar haƙuri. Ana lallashin miji ne da wato da ladabi da biyayya. Idan bai samu ba, ki ci haba mai gida ya damu, sai ki fi shi damuwa, wato ki fi shi sakewa. Feeling free sir, sai ki dan dafa shi, sorry sir. Miji yana jin daɗi ki dan taba shi. La ba ki taba mijin ki haka, kin halaka. Har yanzu ke JJC ne a aure. Haka za ki dan dafa shi, ki ce cool your my husband, wato mijina, wato ka kwantar da hankalinka. I like you, ina son ka mijina. I love you, ina harba maka albarushen soyayya, wato masu tolo-tolo, masu fika-fiki. Idan kina wasa da shi, duk irin kalmomin nan zaki faɗa. Amma idan kuna zaman kafes da mai gidanki, in kin taba shi ma zai ce karki taba ni, ba na so, sake ni. Kuma mata, bari ba ku formula. Ko kin taba miji, in yayi bala'i yace bar ni, karki ce oh to ni na yi abin da malam su malam gani suke faɗa da malamai, oho ni dai na yi, kai ne dai baka gane abin ba, oho Allah ya sani. A'a, ba haka miji ba yin haka. Ko roƙon shi kika yi, please and please, I can repeat again, wato na tuba ba zan ƙara ba. Kar idan ya ce sai ƙara bala'i kamar an ƙara tunzura shi, kar ki damu, kama shi ki riƙe shi. In ya ture ki ma, wallahi mala'iku suna kallo, Allah albarka zai sa ma 'ya'yanki da zuri'anki. Iyayenmu na da duk sun shanye waɗannan, ba a ganewa. Amma na yanzu ku kuna ganin kun waye, ga jami'a, ga polytechnic, ga ke kin yi karatu, in an tambaye ki kawai iya turancin ta ma okay, kawai shi kenan ƙarya.
Ok, ba subhanallah, ba tasbihi, ba salati, ba hailala, ba istighfari, ba babban hailalanta shine chat chat. Ku yanzu an mana mu al'umman manzon Allah kullum ina magana, wanda ya shiga wuta shi ya ga dama. Wannan ba zobe ba ne nake sakawa, wannan counting ne, a carbi ne a hannuna. Wannan kina zaune kawai, kina nan gashi gana sa kaga kamar abin nan kawai shikenan, ina hira da kai ina haka, amma ina subhanallah, Allah na tuba ka yafe mini, Allah ga sa'idawa can, Allah rufa mini asiri.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Shine maganin sa'idawa da maganin masu tsugudidi, maganin masu yafice da masu zunɗe da makirci. Wannan tasbihin da muke gaya muku kullum ku shine maganin su. Na rantse da Allah in ba shi ba ba ka isa kai maganin masu gulma da masu hasada ba, wallahi ba ka isa ba. Akwai wanda in ya kalle ka wallahi sai ka soye, sai ka zama talatuwan. Amma wannan tasbihin nan subhanallah shine protection, shine protector, shine bulletproof, shine sulke, shine makari. Manzon Allah ya ce ga ta nan kalimatani habibatani kafifatani, wato kalma ne subhanallah ya ce masu sauƙi akan harce, ga kuma ɗibiri ɗibirin lada. Na rantse da Allah in ba karatun Qur'ani ba ba abun da ya fi shi lada. To waye bai iya karatun, waye bai iya tasbihi ba? Subhanallah, ka san ladan da aka bani yanzu? Ina ta muku wayo, subhanallah subhanallah, ko ba ku faɗa ba? Wuta wannan tana tsoron kabbara. Na rantse da Allah wuta idan akwai imani wallahi tsoron kabbara take yi. Ku tambaye malaman hadisi su gaya muku. Allah wallahi tsoron kabbara take yi. Ku tambaye mutane a Badar, kabbara bai yi aiki ba.
الذين
Tsaya kai, tsaya tsaya tukuna, kar ka kai wani chapter. Amma dai tunda kana so kai i abin da kake so.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا.
Allah sarki.
فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله
Wa ni'mal wakil. Very good, excellent for you Alarama. Ku kawo gyaran malam zan biya sadaki a bashi. Gyaran malam za ku nemo.
أكرمك الله.
Ita ne da zan biya sadaki.
أكرمك الله.
Ta ce alalamma Isma'ila can na jiwa. Akwai biyayya, ku aure su wallahi akwai biyayya. Don in ka aure ita zaka ta shan dariya, kana jin daɗi kullum a fara za ta ɗebe maka kewa. Mata abin da ake so ta zama, wato in ka zo gida ta dinga baka dariya, tana sa maka farin ciki. A waje kai takun business ko international business ko trading ko kuma a 'yan kasuwa ana abun nan, ga abubuwa cuku-cukun 'yan kasuwa, abubuwa ana bata maka rai, sanadiyan kasuwanci ga zaka samu aljanna. Wani ya zage ka, wani ya faɗi wani magana, wani ya ce ka yi tsada, wani ya ce ka ɓoye, wani ya ce ka ƙara, wani ya ce ka yi shoge, wani ya ce ka yi algus. To matanka idan ta zo ta zama tana baka dariya. Shi yasa mata ana so ta zama abu guda uku. Wata rana mata sai ta zama kanuwarka, wata rana mata sai ta zama kai ne mijinta, wata rana mata sai ta zama kai ne ubanta. Wannan mata haka in ta ɗauka wannan aure zai zauna ram. Idan ta zama mata, idan ta zauna in ta ɗauka kai mahaifinta ne, to idan ta yi laifi za ka ce mata do not repeat anyone. Don't repeat again, karki sake irin wannan abun. Sai ta zo ta fito sakakau sakakau da leggings, abokaninka sun shigo, kuma ka san wai ita wai ita ta waye, ko kuma ta ɗauko English West in nan ta ɗauko, ko kuma da ɗan baushe ta fito ita wai a dole ita wayayya, ta ɗan sake gashi ta fito, kuma ta yi low waist tana fitowa.
Waya ɗinta.
Kai, bari in gaya muku wani abu. Bari in cire gogul nan don ni ma na ga ya fara zama da ni irin na alarama. Kai, bari mai gaji. Wato kusa abin da ya faru, idan mace ka samu mace well educated, ana son mace sabon ta karanci mijinta, akwai wuraren da za ta tambaye shi. Akwai namijin da in ya zo ko da baki ne, idan ya kalli matarsa wallahi ta san abin da yake so. In ya kalle ta da ido ta sani. Akwai matan da kowa zama ta yi, idan miji ya kalle ta yana nufin ta gyara zamanta.
Za ta gane kuma.
Kun gane irin wannan? Duk matan da bata da wannan ƙwaƙwalwa ba kai sa'an mata ba. Sake zuwa kawai ka dan samu kayanka ka goge da kwalba, tele maka dan sabon ɗinki, kawai ka dan je ka dan saba sabar neman aure. Ce wallahi, a ce a ba kana da mata ba, na ji matanka nawa ne? Ce wallahi mata na ɗaya. A matanka akwai kishi? Ai mata na to wallahi kawai ni dai zan ƙara saboda sunna ne. Samu yar kirki ta yi maka, kana dawa ta ce hello sir. Wallahi in ka samu mata mai kirki fa, har so safa in miji ya zo ya zauna ya gaji, shi ma irin ƙaramin gwamnan nan ne ko ƙaramin sarki, yana dan zaunan nan kai sai ka ta ce bari dan cire maka socks ɗin nan, sai ta cire mishi socks, ta cire mishi wannan, shi ma sai dan mika kafa, sai ta ce bari dan maka tamsa. Mai gidansa ne tana dan masa. Akwai matan da in ta ce ki dan mini tamsa, ta ce tamsa kuma, sai ka ce karago. Ba kai sa mata ba. Ai ba wai sai jikin shi na ciwo ba, haka kawai zaki zo wajen mai gidanki, kina zuwa kai sai ki dinga wallahi tallahi duk matan da ta in mijinta ya zo tana gudu ta rungume shi, yana ƙara musu soyayya. Kuma duk matan da za ta kwanta a mijinta, ta kwantar da kirjinta, wato kunninta ta kirjinta, hannunta kafaɗanta yana hannunta na dama, yana sa miji ya dinga jin ba matan da yake so a duniya sai irinsa. In ka je ka auri wata, in za ka kwanta a gado sai ta kwanta a wancan gefe, wannan tana kwance a wancan gefe, in ta ga dama sai ta juya ma sai ta ruhu. Ba yin haka ma mai gida. In ka ce ya ta ce wallahi sanyi nake ji ni kam, sanyi ni na dunkulo, sai ta dunkula kokko. A ba haka. Kai idan ka dunkula, dunkulan namiji, in mata tana yin laifi, Allah ne ya faɗa a Qur'ani ya mata dunkula. Gashi gashi na ayan.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع.
Tsaya nan.
واهجروهن في المضاجع.
Allah ya ce ba mata masu kudunduni, wato masu sai in miji ya zo sai ta dukunkulu, ta samu mayafi, blanket, ko o heɓa borgoru, kaji da fulatanci sunan mu shi kenan borgoru, ko ya kuma ko kuma o heɓa suddare, ta samu wato mayafi sai ta dunkula sai ta juya baya. Wannan bata iya zama da miji ba. Ba a yin haka. In kin goge bakinki da Oral B ko Close Up ko Maclean, kin samu wani abu mai kamshi kin saka a bakinki kamar Tonton ko wani sweet, kun gane? Ki karki ci chocolate. Masu kula da lafiyan haƙori, ki ci chocolate ki kwanta a bakinki zai bata, yana shiga haƙori yana zama ciwo. To ki sa abu mai ɗan kamshi a bakinki sai ki shafa, ki shafa. In daman mangariba yayi kin yi wanka, sai ki shafa humra a kanki. Ba wai ɗiban turaren zaki kwara a kanki ba, a'a, ku koya musu. In an yi haka, an yi haka, an yi haka, kai ku da Allah ku komai sai na koya muku. In kin shafa turaren haka, kin shafa, kin shafa, sai ki shafa hagu, ki shafa, ki shafa dama, sai ki shafa humra din. Ɗari ɗan ɗari biyun ki, 200n ki nan, ki haƙura da cin tsirai, ki ɗan shafa, sai ki ɗan shafa haka, sai ki yi haka, ki shafa, shikenan. Yana harba alburushen soyayya. Ko ba ku ga turawa ba? Duk baturen da ya haɗu a soyayya sai ya ɗauko jan fulawa ya nuna fure. Kuma furen nan da shi Allah ya yi magana a cikin Alƙur'ani. In na zo zan yi bayani akan ilimin, zan yi bayani akan fure, amfanin shi. Ku kuna soyayya ba kuna mantawa. Da haka mai gidan nan kawai, ko mai gidanki ya fi yi kuɗi, wata rana ki bashi gift. Gift. To in baki da kuɗin da zaki bashi gift, yi mishi gift ɗin soyayya latest sabuwa, ki danna masa kwana 7 kina zuba masa albarushen soyayya daki daki. Wata rana ma soyayya ma da baya zaki mishi soyayya. Wata rana ma zaki ce mai gida da Allah zo in maka gada. Na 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 ye. Eh, mai gida kawai ba kawai ke kina zaune kawai wai ta jan aji. Wai tsaya tsaya dan Allah an rama, tsaya dan Allah faɗa wani magana sura ɗaya, sura ɗaya.
ومن
Wai sai ta ce wai ayi maza. Wai in ka same ta sai ta ce ni billahi azim, har sai ta haka da hannunta. Sai ka ce mai shan angur.
Za ta buga gwangwami angur kenan na sharri. Ai billahi azim miji. Za ta yi bala'i kenan, za ta zuga ki. Ke kuma ya wuro ko kuma gogo, ke kina zaune kin yi haka. Tana haka kina kallon hannu. To me sirrin ga ya mini? Ai billahi azim miji. Miji maza wallahi ba yan goyo ba ne. Wata ma an ka samu shaidaniya duk maza sai ta danna musu zagi har da babanta. Eh mana ba ta yi isna'i ba, maza duk sai ta ce duk maza tsinannu ne ko kuma duk maza munafikai, har da babanta ta saka a ciki. Ta manta. Ba yin haka. Duk abin da za ka yi ka ware. In ka ce malaman nan duka ka yi laifi, sai ka ce wasu malamai. In ka ce aramomin nan duka ka yi laifi, sai ka ce wasu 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 aramomi. In ka ce ɗaya ɗan Allah arama wani wal asali kuma ake da safen nan yanzu.
والعصر.
Ba asali karkatan zamani ne, tsaya tukuna. Wata kuma sai ta zo ta ce, wata kuma sai ta ce in ka ce duka matan duniya ka yi laifi. Akwai mata masu kirki, akwai mata salihai, saboda ba a faɗa ne, mu muna tallatawa ne a midiya a yi. Amma akwai matan da sun iya kyautata ma mazajensu, amma nan ban ce wai sai kun gwada mini ba. Amma mu muna tallata hajinmu ne, hajin addini, hajin hadisi, hajin gidan manzon Allah, hajin fiqi'u, hajin mu'amala, hajin zamantakewa, hajin alqur'ani. Wannan shine hajin da muke tallatawa.
إن الإنسان لفي خسر
Allah ya ce to ga abin da dai an rama ya ja, bari in fassara muku.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ni dai wallahi ban gane ba har yanzu. Ni dai ayan nan ya ja, amma wallahi ban san ma'anan abin da yake nufi ya ja ayan ba. Ni dai bari in ba fassara shi ku ji shi. Yace wal asr, ya ce ina rantsuwa da karkatan zamani. Idan ba zamani ba, ina zaka zo kana riƙe da waya, zaka yi tallanka, ka yi kasuwa, ka yi kasuwa da Dubai, ka yi kasuwa da Germany, ka yi kasuwa da Poland, ka yi kasuwa da India. Idan ba zamani ba kana zaune. Inda kafin shekara 30 baya, kai inda ba don muna gani da a Indian film ba ana yin waya ba, idan ka ce ma mutane za a zo akwai waya da za a riƙe, wani zai ce ƙarya ne, aljanu ne. Ko ƙarya? Idan aka zo lokacin da aka zo Najeriya da aka buɗe wayan ma ba ta video call, sai wane da wane. Amma yanzu za a yi video call kana kallon mutum, kun gane, gashi nan kana kallon shi. Sannan ku tambayi 'yan jarida su abun ya ƙara musu sauƙi ma da yawa. To inda lokacin nan babu wannan da duk ba za a gani ba. Mace ga babban waya ba ta ma mijinta soyayya, ga duk alatun abin da maza za su yi na su ƙoƙari. To ke yanzu don Allah muguwa, sai na ja aya. Kafin ja aya bari ku je wani assignment. Listen to me very well. Listen to me, ladies and gentlemen. Ku saurara ku ji abin da zan faɗa. Yanzu don Allah ke wani irin ni'ima ne kike so? Lokacin da zai aure ki yayi da buga-buga, kila ƙodago yayi, kila aikin lambu yayi, kila keke napep yayi, kila tasi yayi, kila trailer ya bi, kila noma yayi, kila gwari yayi, kila kaza yayi. Kika sa shi ya je ya ɗauko sadaki aƙalla kaf a nan. Daga wanda aka biya sadakinta 3,000 sai 2,000 sai 1,000 sai 5,000. To da aka biya sadakin assignment, 'yan mata wanda kuke 15 years, wa shekara 15 yanzu, ai miji ya gama abin da zai yi. Kun sa shi ya je ya saya akwati, idan ma akwatin roba ne ya saya, idan ma akwatin kwali ne fantimoto ya saya, idan ma akwatin maciji ne ya saya, idan ma akwatin da ya saya ya tashi ya saka zani, idan Holland ya saka zani, idan ya samu kuɗi ya saka super was. Iyayensa ko ƙanninsa mata za su ce a'a, ya za ka saka kayan aure ba za ka ɗan saka leshi mai ɗan tsada ba, ba za ka ɗan saka atamfa mai ɗan tsada ba, ya saka kayan makeup. Ke wani irin muguwa ne har yanzu wani assignment kika ma mai gidanki? Don kin zo kin masa kunun bururu shikenan kin taimake su. Kunun bururu. Ai daga cikin haƙƙin miji, kina ran aka saki a cikin wannan ƙugiya, kina aure kin shiga tarko. Motsinki, gabanki, bayanki, ma'ana movement naki left and right yana hannun ragaman mijin ne. In kina so ki shiga wuta, ki yi mishi tawaye. In kina so ki shiga aljanna, ki mishi biyayya.
Me kike so ya miki? Ya saya miki akwati, ya saya miki kayan sakawa, baki gama saka kayan sakawan ba. Yanzu salon da aka kawo har da Qur'ani ake saka ma matan, kuma an saya mata Qur'ani, an sa mata izu 60, bata haddace izu 1 ba, balle izu 2 ba, balle izu 5 ba, balle izu 10, balle izu 60. Ga Qur'anin ta aje shi yayi dos, kuma in ba a saka ba ce har da Qur'ani. Ga darduma an aje mata langu ya kawo mata kilishi, ta tuna lokacin da yake kawo mata ana dalin dalin. Yanzu me yasa ba za ta dawo da wannan soyayyan ba? Sai ta ce ni wallahi yanzu in yana zuwa ɓaɓɓata rai yake yi, tana gaya ma ƙawarta. Sai wata ƙawar ta ce aure zai yi, ya fara ɓaɓɓata rai ko wallahi aure zai yi, aure yake yi. Menene me kuke so a muku? Sai ya bar kasuwan ya zo ya goge miki fason kafa kike so? Ya bar kasuwan wajen neman muku abinci, ya je ya yi buge-buge how many hours da safe idan ya fita ya wani ma baya breakfast a gida saboda muguwan mata ya samu, ga kuɗin ga komai, wallahi ba ta mishi breakfast, da yunwa yake fita, sai dai je waje ya ce ya je ci indomie ko a kawo mishi take away a restaurant ko kuma mai shayi ya haɗa masa saboda muguntanta. Wannan wani irin abu ne. In amma an ce muku wai mai ku ce wai mazan ma da nasu, to suna da nasu 100%, ku naku yafi yawa mata. To yanzu ke me kike so? Kina da hijabi biyu, kina da hijabi biyu, kina da atamfa biyu, kina da kafan takalmi kala biyu, sa'annan kina da tuwo, kina da wato masara mudu 3 a ɗakin ki, surfeffe, wankekke, gararre an aje, ga ɗan garin kukanki, ga ɗan garin kuɓewanki, ga ɗan daddawanki, ga ɗan gishirinki packet guda ɗaya. Menene kike so ya miki? Iyayenmu ba su rayu da magi ba, mangul suke sakawa kai da Allah. Mangul ba magi suke sawa ba, ba gishiri ba, ba gishiri lokacin. Lokacin da Sardauna ya zo yana ba mutane, Allah ya gafarta mishi da sauran shugabannin Najeriya. Gishirin nan an ba mu mutum sai ya ji daɗi. Mangul iyayenmu mangul aka saka a miya suka ci kuma suka rayu da daddawa. Wannan daddawan bazo, wannan daddawan bazo da shi aka ci aka rayu. Amma ke kina zaune magin nan ma in kin ji magana ma akai likitoci suna ta maganganu. To dole sai kin sha coke. Iyayenmu sun sha coke. Iyayenmu abinda suka sha tsumi suke sha. Tsumi da kunun zaki shine juice ɗinsu na da. Kuma sun rayu bulbul, kuma sun ma mazajensu biyayya, ba su raina mazajensu ba, kuma suka haife ku ga kunan kun fito kun yi sakandariya, kun yi jami'a, yanzu kuna aiki a gwamnati ko kuna aiki kuna health ko kuna taimakon mutane. Duk kun manta ku ba za ku yi irin nasu ba. Abinci yana sa mutum ya mutu ne don baka ci abinci ba. Ba mutumin da zai zo duniya dukkan abincin da Allah ya tanada masa ya tanada masa. Yunwa baya kisa sai adadin kwananka ya kare, na rantse da Allah. Ku tambayi mutanen da aka yi girgizan ƙasa, akwai wanda ya kwana 2 yana cikin ƙasa. Inda a waje take kenan za ta ce mai gidanta bai kawo mata cefene ba, to me yasa bata gaya mala'iku su kawo mata cefene a lokacin da aka danne ta ƙarƙashin ƙasa ba? Ko ta ce mai gida ya kawo mata cefene, ta ina ma zai ganta ya kawo mata cefene? A ku yi haƙuri da mazajen ku, ku samu aljanna. Duk yunwan da za ku ji da wahalan da za ku ji, in kun shiga aljanna the end, ke ne shugaban matan aljanna. Ga mata jajaye, jikinsu kaman glass, gashin nan inda kuke faɗa har baya tana nan, idon nan baki sitif, farin nan fari sitif. Wallahi in ta yi full ta yi dim, duk mazan duniya da za su ganta wallahi sai sun suma. Ba wanda ya taba ganin mata, ba taba turo matan aljanna ba in ba manzan Allah ya gansu ba. Sai dai ka kwanta a gado ka suma a gadon asibiti, an maka waɗansu vaccine ko wani abu an maka ka farka. Wani kanuri ne yana farkawa kawai sai ya ga nurses daga da nurses da rankot da irin dogayen rigunan sannan yana gani kawai sai ya ce ngila mala'iku tsoro. Takurin be kenan. Menene zai dame ku? Dan gara musu ayoyin Qur'ani.
لم يطمثهن
Me kai ka can kuma?
قبله ولا جان.
To har yanzu yana so ya baku labarin matan aljanna. Su matan aljannan nan ku maza ku yi haƙuri. Ta yi kin samu mata mai rashin mutunci, to Allah sai ce ka yi haƙuri. In ka samu matanka mai rashin mutunci, sanadiyar rashin mutuncin ta nan za ka samu aljanna in ka yi haƙuri, amma don Allah. Kar ka yi haƙuri don wani, kar ka yi haƙuri don warsu, ka yi haƙuri don Allah da manzansa. Idan ka yi haƙuri don Allah, to Allah zai baka lam yadmisuhunna insun qablahum wala jan. Matan da za a baka kai ne number 1 wanda zaka taba su.
Touching ɗin jikinta aljani bai taɓa taɓawa ba. Wala jan min insun wala jan, ba wani likita da ya taba duba ta gynecology ko ita gynecology, ai dole zai je duba ta. Gynecology za ta je ta duba matanka, ko ba haka ba ne? To babu wanda ya taba taba jikinta. Kai ne number one, kai ne ta fara sani, kai ne ta ganka, kai ne idonta. Kai idan baka kallon ta ma damuwa take shiga. Idan kana kallon ta shine abincinta, shine kwanciyar hankalinta, shine farin cikin ta. Hurul ainin, Allah ya ce shahuri muku maza wanda mata suke bata muku rai, Allah ya ce zan baku hurul ain lam yada mis.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون.
A ina suka boya? Saboda me? Allah ya ce ayya mutanen Europe, ayya mutanen Asia, ayya mutanen Africa, ayya mutanen Nigeria, ayya su Ghana, ayya su Alaramma Musa, Alaramma su Ismaila, Ibrahim na Rukuta, Lawan Nomo. Kaji rashin mutunci kenan. Hamza Edito, Allah sai ya ce jaza'an. Menene?
جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce sakamako ne wanda muka aje muku, muka tanade su. Wato mun aje muku ga aikin da kuka yi a gidan duniya, mun aje muku su ne. Kuma idan kika shiga aljanna haka za su dinga rarrashin ki.
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا.
Faja'alna. Ta yi kai tambaya ka ce matan aljannan nan to ya za a iya bani ni? Ka san na fi son yar aljanna, ina son a bani yar 18 years. Mu a dokanmu na Najeriya ana so idan mace ta kai 18 years za ta iya duk abin da take so ta yi, ko a dokokin ƙasa na duniya shekara 18. America ma suna amfani da wannan doka ko? To ta yi ka tambaya ka ce ni ina son yarinya ya shekara kaza, ya shekara kaza. Sai Allah ya ce shahuri minku, mun ba ku urban ataraba, wannan shekaranta, wannan mai bin wannan, wannan tawaga garken mata, kai mata 5,000, 5,000 ba. Na rantse da Allah in ka samu aljannan nan sai in ce a maidi ni gidan sauro, kowa ya riƙe kawai nan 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 kawai a dinga daga ni. Aljanna babu bakin ciki, balle yake uwar gidan ki ce ko kuma amaryanka ko wata tsakar gidanka ta ga ana maka wasa, matan aljanna ta kumbura baki ta ce ai na ga kana ta dariya, kana ta dariya da matan aljanna. Ah, aljanna daga bakin gate za ce stop, stop, stop everybody. Sai a ce kowa ya tsaya a bakin aljanna, sai a ce kowa ya tsaya. Allah ya ce ga abin da zai yi.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Allah ya ce daga kun zo bakin aljanna, wa naza'ana ma fi sudurihim min al-ghilli, za mu cire abun hikidu, wato na kyashi, na kishi. Yanzu idan mata guda biyu, matanka guda biyu, sai kana shigowa gida, idan ɗaya matan kana zuwa in ba good time, sai ɗayan ta zo oyoyo amaryan, oyoyo oyoyo baby, sai ta ji hogin naka, sai ta rungume ka, ɗayan sai ta ji ɗan wani abu a cikin zuciyarta. Aljanna ya ce babu. Yanzu idan kana da mata guda biyu, ɗaya matan ta fita anguwa tana dawa, sai ta samu amarya ta ɗora maka kafa akan cinyan, akan kafanka, kana mata tamsa, kana mata haka. In ta zo za ta ɗan ji wani abu, za ta ɓata ko bata ce wani abu ba, za ta ce salamu alaikum, sai ta ɗan dake kuma. In ta ga dama, idan yar duniya ce wayayya, za ta yi magana ba, sai mijin ya zo su two aside, in ya ce salamu alaikum, sai ta ce "Wanda ka fi so kam ai na ga kana mata, yanzu ni ne zaka zo kana abin nan, ai wanda ka fi so ai na gani." Ce haba baby, ina son ki. Ah, wanda ka fi so dai ka je dai ka daura mata kafa, wannan dai abin da kake yi ka je dai ka yi abin da zaka yi, amma ni na san ni ba wani abu ba ne. Ce haba baby, haba lady, haba golden voice, I like you baby. Sai kai irin na America, sai ka ce mata ki bari kawai kwananki gobe in zan zo, I'm on my way tomorrow insha Allah. Wato gobe ina hanya. Su America suna cewa I'm on my way, I am in my way, I'm on my way. Gobe ina zuwa ɗakin ki. Haka haka in kai mata haka sai ta ce okay. Ita ma ita in ta zama cikin ayan da yake magana wa in ta'afu wa tasfahu wa taghfiru.
وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن ذلك فإن الله غفور رحيم.
Fa inna Allaha ghafurur. Aya ya ce idan matan ta zama wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. In ta zama in kai mata abu za ta, akwai mata wadda ba ta yafewa. Wallahi wata in ta ga kayi soyayya ma ɗaya kishiyarta, na rantse da Allah in kai wasa sai kun yi wata kuna dragging da ita. Wannan ba ɗabi'a na mutanen kirki ba ne, ba ɗabi'an matan annabawa ba ne, ba ɗabi'an matan salihai ba ne. Duniyan nan ko ki mutu ki bar mai gida, ko mai gida ya mutu ya barki, kowa da ajalinsa, kowa da lokacinsa. Ki yi ƙoƙari ki daɗaɗa mishi rai. In kin mutu ana sa ki a kabari, a buɗe miki kabari iya faɗi, kar ki damu da kabarrukan sun ciccika. Wannan wato wannan nassi ne, sai ka sallama kawai. Ki yi haƙuri a cikin kabari, kina zuwa kin yi ma mai gidanki dukkan abin da yake so, yana ana miki tambaya, ma dinuki, menene addininki mala'ika? In dai ba ran juma'a kika mutu ba sai sun miki wannan tambaya. Duk wanda ya mutu ko likita ne sai an mishi tambaya. Ƙwarai hadda ni, waye ni kuma wani ma ya samu mala'ika ya min shot da ni, waye na je bangon duniya ban dawo. Allah ya sa kana yi shot da ni. Muna bakin ciki da ni, Allah ya sa a yi shot da ku to. To Allah ya sa kada a yi shot da ni, kuma Allah ya sa kada a yi shot da ku. Ai addu'an ku albarka ne. Ka san abin da mala'iku za su ce maka? Sai mala'iku za su ce, wane ne ubangijinki? Idan kina da imani, a'a ko kin san wannan, in ba imani ki rashin mutunci ma mai gida, sai Allah ya kulle bakinki. Madadin ki ce Allah, sai ki ce musu ha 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 ha. Haba kai, ko mai gadi ne aka sa aka ce kiɗa ka, ai zai maka rashin mutunci. Ballantana mala'iku su la ya'suna Allah ma amarahum. Saboda haka mata ta zama mai yafe mai gida. In ya ce mata don Allah ki yafe, ki yafe. Duk matan da kaga take turjiya ba ta yafewa, ba ta daga cikin siffan mutanen kirki da aka lissafa. Ku zama masu yafewa. In an muku abu ku yafe, amma kada kuma ya zama kun samu kofan yafewan a yi gobe a yi tsokana, jibi a yi a tsokana, gata a yi a tsokana, kada a yi wannan. Kamata ya in kin yi wannan laifi, gobe kuma in ma za a same ki sai dai da wani laifi daban. Kar kuma kina maimaitawa, ya zama ganganci, ya zama izgili kenan. Ina fata an gane, ya zama mockery. Ina fata an gane. Allah ya sawaka. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce to mata za ta wuce kalar da yaronta mai shayarwa. Babu wani mai sana'a, babu wani mai aiki, ranar balbalin bala'i ba a kira ma'aikata aikin. Ku tambaye wanda bai da lafiya, wanda bai da lafiya wurin sana'ansa, idan ciwo ta kai ciwo sai dai kaga ya fara wasiya. To yanzu wurin wajen aiki ana magana, Alhaji baka fito ofis ba ko baka fito aiki ba, ya ce ana ta jiki, ba yake ta maganan ofis, ai ba wannan ba magana. Duk wannan lafiya ne yake sawa ka buga mashin pam par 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 par, wallahi duk lafiya ne, duk lafiya ne ka zo ka yi kigigin da mota. Wallahi hannun nan, wallahi in Allah ya cire maka, ya sa maka bala'i, hannun baka isa ka yi motsi, kai ka tsaye da ita ma ta tsaya, wallahi ba ta tsaya ba. Balle ka yi kick din mota, ka tashi ba ka zauna. Ko ba ku taba gani mutum ba? Eh, kai bari muku ga tambaya guda ɗaya. Kabarin nan idan aka saka ka kawai ba a juya ka. Ku tambaye mutane duk duniya, ku tambaye mutane masu jinya, ku tambaye likitoci, ga assignment. Listen to me very well. Ku saurara ku ji abin da zan gaya muku. Duk mutumin da kuka sani a duniya bai isa ya kwanta ba. Yanzu juyawa da kake yi in kana bacci, baka san adadin juyawan da kake yi ba. Kun sani wa yake juya ku? Kai kake juyawa da kanka? To mun yadda kai kake juyawa da kanka. Duk wanda yake jinya, idan kana jinya, in kana jinyan mutum sai ka koya, zaka dinga juya shi, yana so ya juya, yana so ya kishingida, yana so ya yi. Idan ka bar jikinsa yana da rai baka juya shi, gefen jikin zai rube. To yanzu a kwantar da kai a kabari ta gefen daman nan kawai, kawai a kwantar da kai kawai, shi ma azaba ne, ba a juya ka. Bai ishe ka asamin ba? Ko kuna mamantawa wallahi. Wannan yanzu zafin ranan nan da ake aje a saka a kabari, in ka samu masu tonon kabari, in ka samu limaman da suka kai kama wani, me ya gaya muku a karatuna na can, wallahi ana tonawa ruwan na bulbul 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 a makabartan. Wanda zai ce ai to rahama ne, turbuda ta a ciki kawai, ai rahama ne, haka za a turbuda ki ruwan ya ta bulbula ya cika miki baki. Tun daga nan kin fara shan dukan mala'iku ta talla miki mari. Duk a duniya ne ake wannan cream lotion, a gyara jiki, a yi finga, a gyara fingan abun nan, a sa ainihin artificial, a saka wannan, a saka wannan, a saka wannan, mene duka wannan shirme. Ko mun gaya muku sai ku ce wai wasu malaman ba su waye ba.
Ku masu sodirin ɗin nan da masu ƙara gashin nan, ni ba ni na faɗa ba, Ƙur'ani ne. Bari ku ji abinda ayan ya faɗa, ku tambaye duk malaman duniya na tafsiri. Wannan ayan, ku ɗauki hoton ayan, ku harba ma malamai duk, ku harba ma malaman Ghana, ku harba ma malaman Mali, ku harba ma malaman Burkina Faso, ku harba ma malaman Togo, ku harba ma malaman America, ku harba ma malaman China, ku harba ma malaman Saudiya, ku tambaye su su fassara muku wannan aya. Ku ce su fassara muku wannan ayan. In an muku fassaran, ko ku yi voice ku zo ku ɓoye, sai ku ce malam kai kuma fassara mana, ku ji fassaran da zan yi. Ba canjawa zan yi ba, yadda manzon Allah ya fassara shi haka ya fassara. Allah ya ce shaiɗan ya zo daga farko zai zo gaban ku sai ce wallahi na rantse da Allah.
لعنه الله.
Allah ya ce la'anannin ne shine Iblis. Karanta ayan to.
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Karanta ayan.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام.
Daidai. Subhanallah.
ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا
mubina. To yanzu wannan tafsirin ayan zai iya bani airtime 1 hour in ci shi. Kun gane? To kuma wallahi wannan ayan kaman kai ka ce zamaninmu a yanzu, shi wato miracle na Qur'ani kenan, wanda za su zo shekara gaba, shekara 20 gaba in mun mutu, su ma in za su zo za su ga kaman zamanin su. Mu yanzu in za mu fassara wannan za mu ga kaman a zamaninmu ne yanzu da mu ake maganan nan. Kaman kai ka ce ayan nan yau ne ta sauka wallahi. Duk akan irin canje-canjen halitta ɗin nan ne. Ka duba yanzu inda ake surgery. Ka duba yadda ake menene LGBT, L lesbian, G gay, B bisexual, T transgender. Ka kai ka ce yanzu ne zamanin, yanzu ne aka saukar da wannan ayan cikinmu. In kana so ka fassara wannan, ka feɗe wannan abin da na faɗa, ka fassara da wannan ayan, za ka je shi ram, karatu ya fita ram. Saboda ga mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna da malamai zube a cikin ku, kuma an tallata muku addini yadda za ku ji tsoron wuta, an tallata muku yadda za ku samu aljanna, an tallata muku yadda za ku yi ma mazajen ku biyayya. Daga cewa ku yi ma mazajen ku biyayya ya zama sauke mu raba. In kin je kin shiga aljanna, ke za ki je ki ji daɗin aljannan. In kin je kin kwanta a kabari, ke za ki ji daɗin kwanciyanki a kabari, ranki yana barzak, kina jin daɗi a madakata. Don haka Allah ya ce to in mun girgiza ƙasa girgizawa ɗaya, za ka ga wato Allah ya ce wato girgiza ɗaya idan muka yi, mata za ta yadda yaronta saboda balbalin bala'i na girgizan ƙasa. Mace mai shayarwa ita ma za ta yadda yaronta. Mace mai ciki za ta yi miscarriage ɗin dole, wato za ta haihu haihuwa dole. Allah ya ce sauran mutanen duniya kaf, da na Europe da na Asia da na ina, Allah ya ce wataran nasa za ka ga mutane, wataran nasa sukara, wato za ka ga mutane kamar sun sha giya. Wa ma hum bi sukara, Allah ya ce ba giya suka sha ba, walakin na azaballahi shadid, azaban Ubangiji ne ta wato ta zama mai tsanani inji Allah. Wannan balbalin bala'i. Gobe in Allah ya kai mu zan fasar, zan ƙirga muku alamomin tashin alkiyama manya-manya. Mun ƙirga wuta na daga cikin wuta wanda za ta koro mutane daga Yamal, za ta koro su inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ta koro su ta kawo su Sham. Wutan har magana take yi, kuma wutan har hutawa take yi. In na zo zan karasa bayani. Sa'an nan sai magana na biyu, sa'an nan za a bayyanan wato sannan fitowa wato daga gabar, wato daga yamma ranar ya koma ta gabar, kamar yadda Lamaruzu Annabi Ibrahim ya tambaye shi haka. Sa'an nan sai jussasa, wannan dabba wanda take da gaba da baya, Tanimu Dari ya samu manzon Allah a Madina, ya ce ni na ganta. Sun hau jirgin ruwa su 31 suna tafiya, kawai sai jirgin ruwan wallahi ya ɓangare, ko kuma suka yi losing control, kamar yadda malamai waɗansu suka faɗa, ta yi losing control.
Kun ga su lokacin ba inji ba ne, da ta yi losing control shikenan sai island din, wato sai ta buga su igiyar ruwan, sai ta kawo su wani island, wani tsibiri. To a wannan tsibirin ya ga wannan dabba jassasan, Allah ya ɓoye ta. Ku duba scientist kuma duk binciken ta ba su ganta ba. Dujjal din yana nan, ai manzon Allah ya faɗa, maganar manzon Allah wahayi ne. To ka san tsibirin da yake? To in kaga samu mutanen da ba su yarda da tashin kiyama ba, zai ce to in yana nan a ina ya ɓuya? Kai yanzu duk irin bala'in da yake kan teku, su Bermuda Triangle su me, kai baka san akwai bala'i ba? Wa ya gaya maka ka gama sanin tsibirin da yake kan teku? Wa ya gaya maka ka gama irga Bermuda Triangle? Kai googling ka gani, Bermuda Triangle da yawa ne a cikin teku, akan teku suna nan. Waɗansu ba ku san sunansu ba, waɗansu Turawa sun sa musu suna saboda bincike. Wani ma baka isa ma ka wuce ka ce zaka je bincike ba, saboda bilkam wuta ne yake amai a kan teku. To ta ina zaka wuce ka je ka yi binciken? Ta ina zaka wuce ka je wutan zaka shiga ka yi binciken? Ko mutanen Najeriya, Allah ya muku ni'ima, ya muku ni'ima, ka yi aure ba tsada, ka zauna wajen ɗaki ba tsada, ka ci masara, ka ci yalo, ka ci gauta, ka sha ruwa, ka ci dankali yan magama, ka sha ruwa, ba wanda zai sani. Idan baka gane wannan ba, ka je ka sayi garin kwaki gwangwami ɗaya. Idan ba kana da babban ciki ba ne, garin kwaki gwangwami ɗaya ishe ka. Gwangwami ɗaya na garin kwaki. Ku yan Najeriya, rayuwarmu akwai sauƙi. Duniya haka ta gada, wani ya fi wani wahalan, wani ya fi na wani, haka kuma duniya har ai tashin kiyama. Lokacin da aka kafa Najeriya 1960, lokacin da aka kafa Najeriya, ku tambaye waɗanda suke student, har kuɗin gelu ake ba su na uniform. Haka iyayenmu suka gaya mana, gelu uniform ana ba su kuɗin da za su rina uniform ɗinsu, da sabulun wanki, da sabulun wanka ana ba su, har da milik, wannan milik ana ba su, da kayan ti ana ba su, a yanka ga nama ga shinkafa a dafa. Kai lokacin ma muna 50 million. Yakubu Gowon, Udoji aka yi, kowa an bashi, ma'aikatan gwamnati an bashi kuɗi, kowa ya sai keke sabo mai sifili, sabon keke mai sifili an sassaya, kowa ya yi gida, ya yi menene. Lokacin niman na ƙara gaba, aka duniyar take. Duk da hakan bai hana ba ku samu wa'azuzzuka da malamai suka yi, ko kuma maganganu da malamai suke masu kamfen a lokacin. Zaka ji yanzu Sardauna, idan mai shugaban ƙasa ya fito yana aiki, sai a ce yana aiki kamar Sardauna. Amma ku je ku ji masu yin kamfen, a samu ku kamfen lokacin Sardauna, za ku ji suna cewa Sardauna ana jin wahala ba komai. Yanzu ne kuke gane wahala. Sai mun muku magana da Hausa, yanzu ba mu muku practical da theory ba. To i musu theory, tunda mun musu practical ba su gane ba, i musu theory, danna musu. Ko sai na tura maka hulan gaba ne.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Za ku ga karatun ya zafi, lahira ne wannan, ba sani ba sabo. In an zo karatun lahira ba sani ba sabo. In an yi dariya ma mistakenly ne. Amma wa ya gaya maka a lahira ana dariya? Na rantse da Allah, a lahira ga babanka kusa da kai, ga abokinka kusa da kai, wai wai an rama Ismail zai ce malam gana gani na, wallahi ban san shi ba. Shi ma na zo na ce an rama Ismail ya ce a ban san ka ba, kawai kai inda za ka yi. Wai sarkin kurame zai ce wallahi ni ne nake maka tafinta, ce kai ban san ka ba, da Allah yi gaba kawai. Ina ma zan yi magana? Tashin kiyama da mutum ba ruwan shi da baban shi, ba ruwan shi da maman shi, ba ruwan shi da abokin shi, ba ruwan shi da aminin shi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Ba ku gane wannan fasarar ba har yanzu? Wa sahibati likulli imri'in minhum sha'anun yughnin. Allah ya ce a tsaya, tsaya mana, tsaya mana,
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
tsaya mana, barkaji. Ai a ranar da babu mutum ruwan shi da baban shi da dan uwan shi da me, a aya na gaba ya ba da amsa. Yaya fiskan mutane suke? Billantana ka ce zaka ce abokinka ka sani. Dan ƙara gaba kaɗan zaka ji ayan, dan ƙara ka ji.
وجوه يومئذ مسفرة.
To tsaya nan, yanzu kai baka gane fasaran ba. An ce ba ruwanka da babanka, ba ruwanka da abokinka, ba ruwanka da aminanka, ba ruwanka da ɗan uwanka, ba ruwanka da kowa. Sai Allah ya ce fiskokin ana tsaye a wannan tsayuwan lokacin da ba ruwanka da kowan, wujuhu yawma izin, fiska An yi fiska kaufes. Ko wajen mutum ne ka zo ka ce assalamu alaikum, sai ka ga ya murtaki fuska, za ka ga ya maka walakanci. Amma ko bai baka ko sisi ba, assalamu alaikum, ah wa alaikum salam, ah sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa. Ai sakin fiska ya fi shimfiɗin taburma. Ko baka ba ne Hausawa suka ce. To yanzu ke mijinki ya zo ba za ki sake miji fiska ba? Ah mai gida, Nana Fadima, waye kai ta daraja a cikin ku a duniya yanzu? Akwai wanda ya kai ta? To Nana Fadima da kanta tana shimfiɗa Masa'idina Ali wajen shimfiɗi. Idan ya zo ta yi welcoming nashi, ta mishi oyoyo, ta riƙe shi, ta zo kuma tana share wato fuskarsa tana sharewa. 'Yar gidan ma'aikin Allah shi bai da wadata sosai, domin lokacin da zai aure ta sulkensa ya jinginar ko kuma ya sa ta a kasuwa, Saidina Usman ya saya, ya bashi mari gift, ya mayar mishi, ya bashi kuɗin amma kuma sai sake bashi kyauta mari gift. Amma bai hana ba ta ma mijinta biyayya. Ku kuna zaune wai sai ke mijinki ya zama yana da bambalasta, yana da jifa-jifai, yana aiki, yana da mulki, ko yana da shi zaki mishi biyayya? Shi ne zaki zauna? Ai yana da wannan mulki, ke ma kina fama da ɗawainiyan wanda kuke mulka, kina fama, ina zaki samu wannan lokaci? A yanzu da baku da koman nan shine opportunity da za ku samu ku kyautata ma mazajen ku. An ce alaman juma'a. Eh? To ke tun kuna talaka baki kyautata mishi ba, sai kun yi kuɗi ne wuyanki ya fara kauri, a lokacin tsiya kuma iri-iri zaki yi. Aka ce kaza, aka ce muzuru ka tuba, ya ce na tuba. Yana fitowa kai sai ga kajin irin wannan da ake haifan su babu wuyan nan. Ya ce a a a a a a a a. Don na tuba saboda rashin mutunci shine kuke yawo wuyanku a gashe? A gashe ma kuke yawo? To wallahi na fasa tuban. Shine kuka ga muzuru, in ji masu hikaya, shine muzuru sai kaga ya laƙuɓe kaza ɗin. Irin mai wuya wanda ba gashin nan. To haka kike so ki yi tuban muzuru? Ke ba za ki yi aikin alkhairi ba? Yanzu tashin kiyama, yanzu in Allah zai tashin kiyaman nan, in zai girgiza wannan ƙasar, in a ranan ne za a yi, wallahi muna hall nan za a girgiza. Kaf nan ba wanda zai fita. In ko ka to wannan POP nan tuni zai danno, zai danne mu kanmu. Su kyamarar nan duk birkicewa zai yi, wutar lantarki daukewa zai yi. Ta ina ne zaka gudu? Ko ana koya muku, ana gaya muku ga salamatu, kuna cewa ga duhuwa. Me kuke so a gaya muku? An ƙara aya ɗaya tun daga lokaci yayi.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
To wannan ayan ku bi ni bashi yana da bayani da yawa. Akwai maganan Amr bin Hisham a daidai wannan ayan. Akwai izgili da yama manzon Allah da abubuwan da yayi, sai shaidanu idan suka je Darun Nadawa sai su dinga mockery, suna izgili. To sai suka bi shi, da suka bi shi to Allah an saukar da ayan nan da shi ake magana, da shauran kuma ire-iren wanda za su zo masu jabberanci a duniya. To duka ayan yana magana a kansu ne. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da kalimatu shahada. Allah ya ba ku iko yi ma mazajen ku biyayya. Allah ya zaunar da ku lafiya. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi. Kuskuren da muka yi saboda ƙarancin ilimi muna roƙo Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah ya zaunar da ku da mazajen ku lafiya. Allah ya ba ku iko yi ma mazajen ku da wato biyayya. Allah ya ba ku iko ma 'ya'yan ku tarbiyya. 'Ya'ya Allah ya ba ku iko yi ma iyayen ku biyayya. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Dukkaninmu gaba ɗaya Allah ya tsunduma mu a aljanna. Dukkanmu gaba ɗaya Allah ya sa mu, ya ba mu jannatun na'im. Allah ya ba mu jannatul kuldi. Allah ya ba mu jannatul firdausi. Allah ya ba mu jannatul firdausi. Allah ya ba mu jannatul na'im. Nan da ya ba mu muna lale marhabin da shi kuma muna godiya. Sai dai idan na zo kan magana a aljanna, duk aljannan nan da aka irga sunansa, ba kowane aljanna ne in ka shiga za a baka mata kaza din ba ai. Kun gane? Ba kowane aljanna ba ne. Da kun ɗauka haka ne kawai kowane aljanna ka shiga a baka mata 5,000. Ina sai ka shiga. Zan gaya muku first class. Wato za a fara daga annabawa, sai a fara daga siddiƙin, sai a zo kuma shuhada. Kun gane? Haka ake gangarowa daki daki aljannan. Ana gangarowa limit by limit har a zo wanda za a bayar, sannan sai a zo a ba mu generally. Kun gane? Ordinary sai a zo a bayar. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Kuma a aljanna har da aljannu zaka gansu, amma a yanzu an rufe. Allah ya ce ba zan yadda ku gansu ba.
Sai dai a suransu. Amma a aljanna, aljani da zai ce, wallahi tallahi ni ne dan kuyatu. Sha'aran ma wallahi lokacin da kake karatun nan muna nan. Ya ce wallahi kana nan nomo baka ga wata rana na tunkuɗe hulanka ba ya zai faɗi. Ai ni ne a bayan ka. Wanda Allah ka yafe mini. Zai ga yana hira. A duk za su yi ta hira a aljanna, ana hira labari duk abun dariyar nan aka hasko, ce dan hasko mana. In kana aljanna sai ka ce a sai a sa kaman projecto, sai a ce dan hasko mana wani hiran duniya, sai a ce akwai su ma akwai wani tafin dan kurma, wallahi sai a nuna maka kurman nan tafin dan sarkin kurame yana haka haka A B C D. Ana nuna maka shi kawai yana haka nan a aljanna. Kawai a nuna maka noma kawai ya saka jallabiyarsa oversize. Kawai ya zo yana haka kai. Allah duk wannan bebe za a nuna maka aljanna. Kuma wata rana wata rashin mutunci a nuna miki kin zo kin tsaya gaban mai gida, eh in ka sake ni, ka sake ni sai menene? In an kulla ki a wallahi ke da kanki in kina rashin mutunci aka nuna ki a cikin matan huru aini sai ki da kanki za su ce inna lillahi, wace ce wannan? A ce ai lokacin an kyakkyara ki, an gyara su kuma tunkin nan an gyara shi, an yi asalin original sodrin kenan. Wannan babu takunkumi, an gyara wannan, an gyara wannan, an ja hancin kin nan, bakin kin nan, an dan zuzuwa kina dan yi. Allah ya muku albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.